Allah sarki rayuwa, ana ta batu, ana ta cece-kuce kan batun tabbatar da mutuwar Dadiyata bayan ɓacewarsa shekaru 5 da suka gabata, wanda babu wanda ya san halin da yake ciki. A yanzu ya aka yi aka tabbatar da mutuwar tasa? Su wa ke da alhakin kashe shi? Za mu duba wannan batu, amma kafin nan bari mu duba yadda shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu yake ƙoƙarin mallakawa kansa Najeriya gaba ɗaya. Eh mana, ƙwarai yadda yake ƙoƙarin mallakawa kansa Najeriya mana. Ko kuna da labarin cewa a wannan mako, a ranar 10 ga watan Yunin nan da muke ciki, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya sauya katafaren wurin taron nan wadda ake kira da International Conference Center Abuja ya koma sunansa, wato Bola Ahmed Tinubu International Conference Center. Abin da ya sa muka ce na ƙoƙarin mallakawa kansa Najeriya kuwa, wannan fa ba shi ne karo na farko da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu kan sauya wa muhimman wurare suna zuwa sunansa. Wannan ma shi ne na bakwai. Bari mu ɗauko lissafin daga farko. Farko, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu an sauya babban filin jirgin sama na jihar Niger da ke Minna zuwa sunansa. Kuma abin da ya ɓata wa al'umma ma rai ma a lokacin. Farko sunan wannan filin jirgin sama Abubakar Imam ne Airport. Abubakar Imam wani babban marubuci ne wanda shi ne editan jaridar Gaskiya Ta Fi Kwabo. Jaridar nan ta Hausa ta farko da ta fi tashe a arewacin Najeriya. Amma a watan Maris ɗin shekara ta 2024, gwamnan jihar Neja ya sanar da sauya sunan wannan filin jirgin sama zuwa Bola Ahmed Tinubu Airport. Wai saboda a cewarsa gudumawar da Tinubun yake bayarwa wa jihar. Haka a watan Mayun dai ta shekara ta 2024, bayan da ministan babban birnin tarayya Abuja Wike ya kammala wata babban hanya a Abuja da ke Abuja Southern Parkway, ya sanya wa wannan hanya sunan Bola Ahmed Tinubu. Kun ji na biyu kenan. Na uku shine ɗakin karatu, wato library, da ke National Assembly, inda aka gina ta a lokacin Buhari na ƙarshe. Sannan aka sanya ma wannan wuri suna Bola Ahmed Tinubu Building. Sai kuma wata polytechnic da ke Gwarinpa duk dai a Abuja, wacce ita ma aka sanya mata sunan Bola Ahmed Tinubu Polytechnic. Sai na biyar, ita ma hukumar kula da shige da fice, wato immigration, ta sauya sunan wani babban ofishinta zuwa ga Bola Ahmed Tinubu Technology Innovation Complex. Na shidan shine akwai wani bariki shi ma da aka ƙaddamar da shi a watan Janairun shekara ta 2025 ɗin nan, wanda aka sanya masa da suna da Bola Ahmed Tinubu Barracks, shi ma yana nan a Abuja. Sai cikamakon na bakwai ɗin da na fara faɗa shine International Conference Center, wanda a wannan makon aka sauya masa suna zuwa Bola Ahmed Tinubu International Conference Center. E zuwa yanzu dai Bola Ahmed Tinubu yana da shekara 2 ne rak a karagar mulki, ya kuma sauya muhimman wurare zuwa sunansa har wurare bakwai. Kenan idan za mu tafi a wannan lissafi, idan har Tinubu ya samu daman zarcewa, kafin ya kammala shekara 8 ɗinsa zai sauya wa wurare aƙalla 28 zuwa ga sunayensa. Hakan ya sa ma har wasu 'yan Najeriya a kafafen sada zumunta ke cewa in ya ga dama ya sauya sunan Najeriya ma zuwa Bola Ahmed Tinubu. Kuma ƙarin wani abin lura, yawanci waɗannan wuraren ma fa ba fa shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ba ne ya gina. A'a, kwaskwarima ake musu sai a sauya musu suna zuwa ga shi Bola Ahmed Tinubu. Misali, shi wannan International Conference Center a lokacin Babangida shi ne fa ya gina. Maimakon idan za a sauya masa suna ma a sa masa sunan wanda ya gina, a'a, sai aka sa sunan shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Masu lura da al'amura na cewa duk waɗannan sauye-sauyen suna zuwa Tinubu fa ba shi ne abin da ya kamata shugaban ƙasan ya mai da hankali a kai wanda idan ya sauka za a riƙa tunawa da shi ba. Hasali ma idan ya sauka wani hau, a cikin sati ɗaya in ya ga dama duk zai sauya waɗannan sunayen nasa Zuwa wani abu na daban. Amma idan ya taimaka ya yaƙi yunwa, aka tabbatar da ingantaccen rayuwa, babu wani shugaba da ya isa ya zo ya goge wannan cewa an samu wannan ci gaba ƙarƙashin Bola Ahmed Tinubu. Bari mu je ga labarinmu na Dadiyata, labari mai matuƙar sosa zuciya. Dadiyata ya kasance mai suka akan wasu al'amura da suka shafi manufofi na gwamnati. Wannan suka nasa da yake a shafukan sada zumunta, an yi amannan cewa su ne suka yi sanadiyyar ɓacewarsa a shekara ta 2019, shekaru 5 da suka gabata. Har yau ɗin nan ba a san inda yake ba, ba a kuma jin ɗuriyarsa, wanda mutane da dama ma ke kyautata zaton cewa watakila waɗanda ke riƙe da shi tuni sun hallaka shi. An sha hira da iyayensa wanda suka haɗa da mahaifinsa da mahaifiyarsa, wanda suka riƙa bayyana fatar dawowarsa wata rana. Amma har yau Allah bai dawowarsa ba, ko a raye ko a mace. Ana cikin dakonsa ne na tsawon wannan shekaru, sai wata shahararriya a kafafen sada zumunta a wata ɗaya da ta wuce ta ƙaddamar da wani aiki, inda ta wallafa cewa za ta ba da tukuicin naira miliyan 10 wa duk wani wanda zai taimaka wajen samo sahihan bayanai kan halin da Dadiyata yake ciki, walau yana raye ne ko kuma baya raye, ya aka yi aka yi garkuwa da shi, sannan idan ma rai ya yi halinsa, ta yaya aka kashe shi. Kai har ma ta ƙara da cewa idan har duk wani wanda yake da sahihan bayanai game da batun Dadiyata, idan yana son ƙarin kuɗi fiye da miliyan 10 ma, za ta iya ƙara masa. Bayan wata ɗaya da wancan wallafa, a wannan mako da muke ciki sai ta sake wallafawa inda take cewa, cikin alhini ina sanar muku da cewa Abubakar Idris, wato da aka fi sani da Dadiyata, an tabbatar mun da cewa bayan binciken ƙwaƙwaf cewa lallai an kashe shi. Wannan wallafa nata ya sake fama wa mutane da dama ciwon da dama bai warke ba na yunwan sanin wani hali Dadiyata yake ciki. Kasancewa babu wani cikakken bayani game da abin da ta faɗa, kawai cewa ta an kashe shi. Har yanzu wasu mutane na bayyana shakku kan ingancin wannan bincike nata, inda mutane ke ƙara da cewa ko da za ta ɓoye waɗanda suka bata bayanan cewa lallai an kashe shi, amma yana da kyau ta fito da bayanai kan cewa yaya aka yi aka sace shi, sa'annan kuma ta yaya aka yi aka kashe shi. Sannan har ya sa ma mutane suka fara tambayan, to ma wai ita ɗin wace ce ita? 'Yar jarida mai bincike ce ko kuma 'yar sanda ce da za ta fito da irin wannan babban al'amari? Bayan wannan surutayya ta sake wallafawa inda ta ce da zaran sun kammala tattaunawa da lauyanta za ta ba da dukkanin cikakken bayanai wa iyalan shi Dadiyata idan sun so su wallafa wa al'umma su ga cikakken bayanin binciken da suka gudanar da yadda aka yi aka kama shi da yadda kuma aka kashe shi. Allah dai Ubangiji ya gafarta masa idan har ya tabbata baya wannan duniya, idan kuma yana nan da ransa Allah ya fito da shi.